Bawahabi makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya iya zuwa ya tabbatar min da iyayen manzon Allah Sayyidina Abdullahi da Sayyidatuna Amina cewa ƴan wuta ne, wallahi zan ba da miliyan 1. Kai, ba ma Sayyidina Abdullahi baban manzon Allah ba, ba ma Sayyidatuna Amina mamar manzon Allah ba, wallahi tallahi Abu Talib, ina tahaddi ga dukkanin wahabiyawan Najeriya, duk wanda yake ga kanshi yayi ƙwari, ni Mai Ɓarota na sanya naira miliyan 1, ka zo mu zauna da kai ka tabbatar min da cewa Abu Ɗalibin ma kawai baban Aliyu kafiri ne, ya mutu akan kafirci. Ka zo ka baje fagen ilimi. Ni ban daga cikin wanda suka yadda suka aminta Abu Ɗalibin ma ya mutu kafiri, ballantana Abdullahi, ballantana Amina mamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka ina tahaddi ga dukkan wani bawahabi na duniya, ga dukkan wani bawahabi. Tahaddi na, duk wanda ya isa, duk wanda ya kai yana ganin ya kai, to Allah ya zo ya tabbatar min da Amina mamar manzo Allah yar wuta ce, ya zo ya tabbatar min da ainihin Sayyidina Abdullahi baban manzo Allah dan wuta ne, wallahi zan bashi naira miliyan 1. Saboda haka ƴan uwa, bari in bakku da shi wannan bawan Allah wanda ya fito ya faɗa gaskiya. Da yake addinin wahabiyanci ba addinin gaskiya ba ne, aka fito aka yi mai ca, aka yi mai ca, sai da aka yi ƙoƙarin karkatar da shi ga barin gaskiya. Bari sanya muku shi kuji.
Kawai malami da ai maka kabbara, eh, ai wannan magana sai an faɗe ta, iyayen Annabi suna wuta, ubanka ma yana wuta. Amma iyayen manzon Allah wallahi ba sa wuta. Kuma wallahi tallahi da iyayen manzon Allah suna wuta, da Allah bai rantse da su ba. Me Allah subhanahu wataala ya ce?
لا أقسم بهذا البلد.
Allah ya ce la uqsimu bi hadha albalad, ba sai na rantse da wannan garin na Makka ba. Na'am.
وأنت حل بهذا البلد.
Wa anta hillun bi hadha albalad, alhali kai mai sauka ne a wannan gari, wa walidun
ووالد وما ولد.
Wa walidun wa ma walada, da iyaye da abin da suka haifa, iyayen Annabi Muhammad.
Kamar yadda kuka ji, wannan bawan Allah ya fito ya yi bayani mai kyau gami da janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zamanta cewa wahabiyawa suka mai ca akan cewa duk wanda ya ce iyayen Annabi na wuta, to ubansa ne ke cikin wuta. To ni na ƙara maimaita maganan ainihin Malam Salu, duk wanda ya ce alƙali, duk wanda ya ce iyayen Annabi na wuta, wallahi uwarsa da ubansa ne ke cikin wuta. Iyayen manzo Allah su ne ma ba 'yan aljanna ba ne, su ne masu raba aljanna. Iyayen Annabi su ne masu raba aljanna. Sun wuce ba ce musu 'yan aljanna, masu raba aljanna. Ati babal jannati yawmal qiyamati fa astafti fa yaqulu al-kazin man anta, fa aqulu Muhammadun, fa yaqulu bika umirtu alla abta li adin qablaka. Iyayen Annabi ba wai 'yan aljanna ba ne, su ne masu raba aljanna. Saboda haka lallai duk wanda ke gani iyayen Annabi 'yan wuta ne, to wannan mutumin wallahi ba adali ba ne. Annabi ya zo ya tsamo mu, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Ba dan Annabi ba da yan sunanka Jacob, ba dan Annabi ba da yan sunanka Ciwake, da yan sunanka Cikaji, ba dan Annabi Muhammad ba da yanzu mu mushrikai ne, kafirai ne. Ya zo sanadiyar shi, albarkacin shi ya tsamar da mu. Annabi Muhammad sai ya bar iyayen shi a cikin wuta. Bayan iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, sunan su ma zaka ji ba sunan kafirai ba ne. Sunan baban manzon Allah Abdullahi, sunan mamar manzon Allah Amina. Shin Abdullahi sunan kafirai ne ko sunan musulmai ne? Sunan musulmai ne. Aminatu amintacciyar Allah, sunanta sunan kafirai ne ko sunan musulmai ne? Sunan musulmai ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga Annabi Adamu har izuwa Nana Amina da ta haife shi, manzo Allah bai taɓa zama a cikin mahaifar kafiri ba. Hadisi ya tabbata daga Dabarani, waƙan da ammun manzon Allah Al-Abbasu, Dabarani ne ya fitar da wannan hadisi, wanda za ga Maulana Shehu Ibrahim ma ya kawo shi a cikin Faidul Ahmadi fi Maulidil Muhammadi, wanda ammun manzon Allah Al-Abbasu, an samo hadisi, Imam Dabarani ya rawaito hadisi bi sanadin sahihin, da sanadi ingantacce, cewa lamma raja min Tabuka, lokacin da manzon Allah ya dawo daga Tabuka, qala ammuhu Al-Abbasu hadhihi al-qasida. Amminsa Al-Abbasu sai ya ma Annabi wannan kasidan. Wace kasida ce? Idan ka je ka duba cikin littafin hadisi zaka ganta da yawa. Sannan ka duba cikin littafin Faidul Ahmadi, Shehu Ibrahim ya buɗe da ita, zaka ganta.
من قبلها إبت في الظلال وفي مستودع حيث يكسب الكرم حيث يكسب الورق. ثم أبت البلاد لا بشر أنت ولا مدغة ولا علق. مدهرا تركب السفينة وقد ألجم نسرا وأهله الغرق. ورد نار الكليل مكتتما تجول فيه ولست تحترق. تنقل من سالب إلى رحم إذا مدى آلم بدا دبق. حتى احتوى بيتك المهيمن من كندك ألياء تحتها الندق. وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وداءت بنورك الأبق. فنحن في ذلك الدياء وفي النور وسبل الرشاد تحترق. Al-Abbasu ammun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce waratta naral kalili muktataman. Ka gan da kai ne aka gangara wutan Ibrahim al-Khalil. Lokacin da aka sa Annabi Ibrahim al-Khalil a cikin wuta da Allah ya ce kulna yana rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim, to kana tsatsan kana bagadan bayan Annabi Ibrahim. Dalili kenan da yasa Annabi Ibrahim bai ƙone ba. Allah ya ce ma wuta quni qulna yana rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim, saboda kai Annabi Muhammad kana gadan bayansa. An gane ko? Tajuli fihi, kana nan abun muktataman, abun boyewa. Tajuli fihi, kana ainihin jujjuyawa a cikin sa. Walasta ta hatari ko kuma baka ƙone ba. A tunqalu min salibin, ana ciro ka daga ainihin min salibin, daga ainihin mahaifa, daga ainihin mara, daga tsatso, ila rahimin, izuwa mahaifa. Iza mada alamun, idan alam ya wuce, ba da ɗabaƙu, sai wani rufi ya bayyana. Haka ake ciro manzon Allah daga min salibil ɗahirina ila rahimid ɗahirati, daga ainihin tsatso na maza masu tsarki zuwa mahaifa na mata masu tsarki. Haka ake ɗauko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka ake ɗauko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan hadisi na wannan kasida na Al-Abbasu amman manzon Allah yana tabbatar da manzon Allah bai taɓa shiga cikin mahaifan mutanen banza ba, tun daga kan Annabi Adamu har izuwa kan Nana Amina. Yana tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shiga mahaifan mutanen kirki ne. Tunƙalu, ana ciro ka, min salibin, daga tsatso, daga mahara na mazaje na kirki, ila rahimin, izuwa mahaifa na mataye na kirki. Iza ba da alamun, idan wani alam ya bayyana, ba da ɗabaƙu, sai rufi ya bayyana. Haka ake ta haihuwar manzon Allah. Lamma walitta, lokacin da aka haife ka, asharaqatil ardu, gabaki ɗaya duniya sai da ta haske. Wada ta haske, bi nurika, da haskenka, al'ufuku, dukkanin sasanni. Sai al-Abbasu bin Abdul Muttalib sai ya ce fa nanu fi zalika diya'i wa fin nuri. Albarkacin Annabi duk mun shiga cikin wannan hasken, mun shiga cikin wannan kyalkyalin. Wasubulir rashadi, sai ga hanya ta shiriya ta hatariku tana ta budewa, hanya tana ta budewa ta shiriya. Kowa ya zama mutumin kirki samuwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wallahi mu ko Abdul Muttalib ko Abu Dalibin, duk wanda ya tabbatar mana da Abu Dalibin ya mutu ba akan addinin Allah ba, wallahi za mu bashi miliyan 1. Duk wanda yake ganin kwakwalwarsa ko iliminsa ko kirjinsa yayi faɗin kawo hujja akan Abu Talib, ba fa wai iyayen Annabi ba, ba wai Abdullahi wanda ya haifi Annabi ba, ba fa wai Amina wacce ta haifi Annabi ba, a Abu Ɗalibin ɗin nan wanda ya ba Annabi kariya da duniya ba wanda ya ba shi kariya. Shi kanshi ni mai ɓarota, ni a bincike na, a iya bahasin da na yi bahasi fiye da shekara 10 a kai, sai na Abdul Muttalib, Abu Ɗalibin har na yi rubutu a kai, wanda shi ma ban ina ja ga dukkan wanda ya ce zai ja, zai fito na fito a bisa musuluncin Abu Ɗalibin, ballanta na Annabi Muhammadu. Abu Ɗalibin ɗin nan fa shine wanda a cikin baituttukansa zaka samu, a cikin baituttukansa zaka samu musulunci. Ashin Allah bai tabbatar da cewa akwai mutanen da sun musulunta amma suke ɓoye musuluncinsu a cikin zuciyarsu ba, kuma Allah ya karɓi musuluncinsu? Babu aya da ta bayani akan wannan? Babu aya.
Babu ai Qur'ani da ta magana akwai mutanen da sun musulunta amma sun ɓoye musuluncin su kuma Allah ya ansa musuluncin? Babu. To bari ka ji baitota na Abu Ɗalibi, wanda ka duba littattafai na tarihi da littattafai na da sai da yawa zaka samu wannan baitotin da yake wa Annabi Muhammad Abu Ɗalibi. Yana cewa wallahi wallahi lam yasulu ilayka bi jam'ihim hatta uwassida fi turabi da fina fasda bi amrika ma alayka gadadatun wa bashir bi zaka wa qarra minka uyuna wa da'awtani wa alimtu annaka nasihi wa laqad da'awta wa kunta samma amina wa laqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dina. Wannan baitota ne na Abu Dalibin baban Ali. Baitota ne na Aliyu. A cikin wannan baitota akwai tabbacin cewa musulmi ne shi, ya musulunta a cikin wannan kalaman. Bari in fassara muku kuji. Yace wallahi lam yasilu ilayka bi jam'ihim. Wallahi ya rasulullahi, dukkanin mushrikan Maka lam yasilu ilayka, ba su isa su iso gare ka ba, bi jam'ihim, da taron su. A ce wai su ta su zo inda kake, ina nan ni Abu Dalibin, su cutar da kai, wallahi lam yasilu ilayka, ba wanda ya iso zuwa gare ka, hatta uwassida, har sai an turbuɗe ni, fit turabi, a cikin ƙasa, da fina, an lullaɓe ni na mutu. Ni Abu Ɗalibin, in ka ga na bar wani ya cutar da kai ya Rasulullahi, wallahi na mutu ne. Fasda bi amrika, ka zartar da al'amarinka, ma alaika gababatun, ba ka da wani aibu, ba ka da wani kaskanci, ba ka da wani ainihin naƙasa. Al'amarinka na musulunci isar da shi ya Rasulallah, in ji Abu Ɗalibin. Isar da al'amarinka na musulunci, ma alaika gadadatun, ba ka da aibu, ba ka da tawaya, ba ka da kaskanci, isar da saƙonka in ga wanda zai hana ka ya Rasulallah. Wannan ba Abu Ɗalibin ne baban Ali ke gaya ma ainihin sayyidina Rasulullah irin kariyar da zai Abu Ɗalibin ya ba manzon Allah, ya wuce kace mai kafiri. Sai ya ce wa bashir, kai bishara, wa abshir, kai bishara, bi zaka, da wannan abin da ka zo da shi, wannan addinin, wa qarra minka uyuna, idanuwanka su yi sanyi ya Rasulullah, ba mai taba ka, ba wanda ya isa ya cutar da kai in ina raye. Wa da autani, kuma ka kira ni, wa alimtu annaka nasihi, kuma na san kai mai mun nasiha ne. Wala qad auta, haƙiƙa ka kira ni, wa kunta samma amina, kai har a kiyama ma na san kai amintacce ne, har ran alƙiyama kai amintacce ne ya Rasulullahi. Sai ya ce wala qad alimtu, ni Abu Ɗalibin wallahi tallahi na sani, na sani, anna dina Muhammadin, lalle addinin Annabi Muhammadu, min kairi adiyanil bariyati dina, ya fi duk addinin duniya gabaki ɗaya zama addini. To ko a cikin wannan baitin walaqad alimtu, na sani, ai walaqad raditu, na yadda, bi anna dina Muhammadin, lalle addinin Annabi Muhammadu, min kairi adiyanil bariyati dina. Wala duk addinin duniya ba addinin da yake Annabi Muhammadu. Saboda haka ni mai ɓaro ta ina challenge ɗin duk wani wanda yake ganin kanshi yayi kwari, ba Abdullahi ba, ba Nana Amina ba, wallahi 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 wallahi, koda Abu Ɗalibin ka zo ka tabbatar min da ba musulmi ba ne, wallahi zan baka miliyan 1 mu zauna da kai, kuma wallahi sai na nuna ma iyakakka, ballantana iyayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka duk mai cewa iyayen Annabi Muhammadu ba musulmi ba ne ko sun mutu, daman wannan duk masu ƙarfafa wannan magana zaka samu Wahabiyawa ne, almajiran Ibn Taymiyyah, maƙiyin manzon Allah. Akwai wani ɗalibin Albani ana kiransa Mahmud bin Jamil, bayan suka fara bai yayi littafi, ya sa ma littafin suna Ar-Rasuli ya biki, Annabi na kuka. Har ma a jikin littafin akwai hoton hawaye, wai ga hawayen manzon Allah na zuba a jikin littafin. Wai me yasa? Wai li anna ummuhu, wai wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi. Ayyu hadisin hadha? Al isnadu min ad-din, walau lal isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Isnadi na cikin addini, ba dan addini ba da kowa, ba dan isnadi ba da kowa ya faɗa abin da ya ga dama. Ayyu hadisin hadha? Wai wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi, anna ummuhu, lalle maman manzon Allah, matat ala shirki wal kufri, wai ta mutu akan shirka da kafirci. Wannan ɗalibin Albani sunan shi Mahmud bin Jamil, shi wannan littafin Ar-Rasul ya biki. To zagin manzon Allah da cin mutuncin manzon Allah Wahabiyawa sun saba yi. Wallahi iyayen Annabi su ne masu raba aljanna, ba wai iyayen Annabi yan aljanna ba ne, masu raba aljanna ne ranar alkiyama, ko kun ki ko kun so. Ta wannan fuskan kenan. Magana ta biyu, yan uwa, in ba jahili ba, duk wanda ya san Alqur'ani, akwai waɗansu mutane wanda ake kiransu ahlul fatarati. Su ahlul fatarati an aiko manzo, ba aiko manzo ba a lokacin suka yi rayuwa suka mutu.
To su ba a sa su a wuta, ba a sa su a aljanna. Al'amarin su na wurin Allah. Ana kiransu ahlul fatarati. To a kaddara cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana ciki mahaifinsa ya rasu. Bai wuce shekara 5 ko 6 ba da haihuwar, bai wuce in shekaru ba da haihuwarsa mahaifiyarsa ta rasu. A kaddara babansa ya rasu yana cikin ciki, shi kuma an haife shi bai daɗe da haihuwa ba mahaifiyarsa ta rasu. To a kaddara a shin yaushe Annabi ya taso ya ma Abdullahi wa'azi ya ce ba zan shiga addinin Musulunci ba har sai Abdullahi ya zama dan wuta? Yaushe Annabi ya taso har ya ma Sayyidatuna Amina wa'azi ya ce zo shiga addinin Musulunci, ta ce ba zan shiga addini ba har ta zama yar wuta? Bayan Allah ya faɗa cikin Suratul Isra'i, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ba za mu taɓa ma duk wani mutum azaba ba sai mun aiko mai da manzo, in ya ki shiga addini sai mun mai azaba. To waye ya zo ya ma Amina wa'azi? Waye ya zo ya ma Abdullahi wa'azi? Suka ce ba za su shiga addinin Musulunci ba. Saboda kiyayya na manzon Allah da wa'annan bayan Allah suke, sun ma kisa iyayen manzon Allah a ahlul fatarati, sai suka ci iyayen Annabi ɗan wuta ne. Hadisin da Imamu Muslim ya rawaito a cikin Sahihu Muslim, hadisin ɗaya daga cikin sabbai da ya zo tambaye manzo Allah ya ce, Rasulullahi, ina babana, ina babanka? Kasancewarsa ɗaya daga cikin sahabbai ne wanda sabon shiga Musulunci, ya zo ya tambaya akan mahaifinsa, ko mahaifinsa ya mutu ba cikin addinin Musulunci, sai Annabi ya ce, inna abi wa abaka finnar, lalle babana da babanka suna cikin wuta. Akwai malaman hadisin da suka tafi akan cewa Annabi ba yana nufin babansa Abdullahi ba ne, akwai Abu Lahab wanda Allah ya ce tabbati yada Abi Lahabin wa tabba ma agana anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran zata lahabin wa mar'atu hammalatal hadab. Duk ɗalibin ilimi ya san akwai malaman da suka yi bayani akan cewa abin da hadisin nan ke nufi baban Annabi Abu Lahab, domin Abu Lahab wan baban Annabi Muhammad ne, kamar da Abu Talib yake wan baban Annabi Muhammadu. To shine Allah ya tabbatar da ɗan wuta ne, sai manzo Allah yake nufin lalle babana Abu Lahab da babanka duk ɗan wuta ne. Amma Annabi bai ce babana Abdullahi, kuma muna so a cikin hadisin a kawo mana inda Annabi ya ce inna abi Abdullahi wa abaka finnar, lalle babana Abdullahi da babanka suna cikin wuta. A kawo mana wannan hadisin. Babu. Akwai malaman da suka tafi a haka. Me yasa in ba kiyayyen manzon Allah ba, ba za ku ɗauki wannan fassaran? Kuma akwai malaman da suka tafi akan wannan fassaran, ba za ku ɗauki wannan fassaran ku ce ana nufin Abu Lahab ba, sai ku ce wai ana nufin baban Annabi Abdullahi. Me yasa ba za ku yi haka ba? Me yasa? Kiyayyar Annabi, Wahabiyawa, in mun ce ku maƙiya Annabi ne, ku zo ku yi ta cewa mun ce muku maƙiya Annabi. Akwai malaman da suke ganin kuma Abu Talib ne, amma ba ma tare da wannan maganan ko kaɗan. Abu Ɗalib, wallahi al'azim, ba ma tare da fahimtar cewa shi ɗan wuta ne. Irin himaya da ƙauna da kusanci da ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, akwai dalilanmu da dama da muke da su mu iya rusa duk wanda ya ce zai ja da mu akan cewa Abu Ɗalibin ɗan wuta ne. Wallahi akwai, kuma shirye muke. Magana ce ta ilimi, ya zo ya baza nashi, mu ma mu zo mu baza namu, ba abin hayaniya ba ne. Kuma duk wanda yake ja, ƙofa a buɗe take, kowaye shi, cewa Abu Ɗalibin wallahi ɗan aljanna ne, ba ɗan wuta ba ne, ba ɗan wuta ba ne. Wannan kenan. Sannan ƴan uwa ku sani, in banda ƙiyayya da ake wa Annabi da iyalan gidan Annabi, akwai waɗansu mutane fa wanda su ba ƴan wuta ba ne kuma su ba ƴan aljanna ba ne, suna tsakanin aljanna da wuta, kuma haka za su yi rayuwa. Ba ku ɗauki iyayen Annabi kun kai su wannan wurin ba, sai ku kai su wuta gabaki ɗaya. Su ahlul fataratin nan suna ɗaya daga cikin mutanen da ran alkiyama in Allah ya ga dama ya sa su aljanna, in ya ga dama ya bar su a wuta, in ya ga dama ya bar su akan katangin al'arab. Idan ka duba Alqur'ani mai girma, Suratul A'raf, me ma'anan al'arab? Shine katanga. Zaka ji inda Allah subhanahu wata'ala yake bayanin waɗansu mutane, ya ce wa bainahuma hijabun. Wa bainahuma hijabun. Sai Ibnu Abbas ya ce bainal jannati wan nari hijabun, tsakanin aljanna da wuta akwai wani shamaki, suwarun, akwai wani shamaki. Wa alal a'rabi rijalun, lalle akan katangan a'rab akwai waɗansu mutane, istawat hasanatuhum bi sayyi'atihim, mutanen da ladan su yayi daidai da zunubin su. Akwai wasu mutane, ku ji da kyau al'umma, ku ƙaru da wannan karatun. Akwai waɗansu mutane wanda sun mutu da zunubin su da ladan su yayi daidai. An gane ko? Wayannan mutanen Su ba za a sa su a aljanna ba, sai ya zo a zaunar da su akan wata katanga. Katangan tana tsakanin wuta da aljanna, ana kiranta al'arafu. Ya'rifuna kullan bisimahum, suna gane kowanne daga alamansa. Shine Ibn Abbas ya ce kilal fariqaini, man da kalan nara wa man da kalal jannata, wanda ya shiga wuta da wanda ya shiga aljanna, bisimahum, da ainihin kamanninsu. Ya'rifuna man da kalan nara, suna gane wanda ya shiga wuta, sai ce bisa wadi wajihi, za su ga fuskan shi yayi baƙiƙirin da kuma zazzarowan idanansa. Wa man da kalal jannata, wanda ya shiga aljanna kuma in sun gan shi, bi bayadi wajihi, da farin fuskansa, a garin muhajjal, za su gan shi wurin yana haske, wurin alolan shi baki ɗaya ko ina yana haske. Wana ɗau, sai su yi kira, yani Ahlus suwar, wanda suke kan wannan katangu, sai su kira ashabal jannati, sai su kira 'yan aljanna, an salamun alaikum, kai amincin Allah ya tabbata a gare ku, ya ahlal jannati, ya ku su kuma lam yadkhuluha, su ko ba su shiga aljanna ba, wa hum yatma'una, suna kwaɗayin shiga aljanna. To akwai wasu mutane su ba 'yan wuta ba, su ba 'yan aljanna ba, suna nan a tsakani, haka Allah ya ce ana kiran su ashabu asuwar ko ashabul a'raf. An fahimta ko? To akwai waɗanda su kuma ba su yi zamani da annabi ba, suka kamun a aiko wani annabi su kuma sun rasu, su kuma ana kiransu ahlul fatarati. Iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama su ma ba su yi zamani da annabi ba, ya kamata a yi musu adalci a kira su ahlul fatarati, amma saboda ƙiyayya irin na wahabiyawa, almajiran Ibnu Taymiyya, maƙiya manzon Allah, sai su ɗunguma su ɗauki iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ce musu ‘'yan wuta. To ga wannan littafi, ‘yan uwa, da kuke gani, sunan shi Al-Husnul Maqsad At-Ta'zim wal Minna fi anna abwayir Rasul sallallahu alaihi wasallam fil janna, wanda Imam Suyuti yayi. Sunan littafin nan At-Ta'zim wal Minna, girmamawa da baiwa da Allah ya ma iyayen manzon Allah, ‘yan aljanna ne. Ka je ka duba wannan littafin kafiyan shafiyan, ya ishe ka. Wanda da suke wannan maganar, bari ku ji hadisin. Inna abi wa abaka finnar. Kalman abi mufradi ne fa, mufradi ne. Inna abi mufradi ne fa. Abun jam'in shine aba'un. Eh, abawaini, abawani, abawai. An fahimta ko? To da annabi ya ce inna abi wa abaka finnar, abin da zai tabbatar maka annabi ba yana nufin Abdullahi bai, yana nufin Abu Lahab ne. Ai yi amfani da kalmar inna abi wa abaka, kuma a cikin abi ɗin nan ai babu, ba tasniya ba ne, balantana ce annabi yana nufin da ya ce inna abawayya, inna abawayya shine uwata da ubana ko iyayena guda biyu, amma sai ce inna abi. Kwata kwata babu zancen maganan ma uwar mahaifiyar annabi a ciki, babu maganan mahaifiyar annabi, akan uba ake magana, kuma a uban nan Abu Lahab ake nufi. Amma in suka tashi wahabi sai ce wai iyayen annabi na wuta, kuma babu wani hadisi da zaka kawo wanda annabi ya ce babana da mamata suna wuta. Akan uba kai annabi ya magana, bai sa uwa ba. Kuma a bisa babin tajdidul Islami, mu iyayen annabi musulmai ne, amma hadisi ya inganta, duk da malaman hadisi sun ce hadisi ne da ibi. To shi hadisi da ibi, me hukuncin hadisi da menene hukuncin amfani da aiki da hadisi da ibi? Kawai la yutajju bihi. Shi hadisi da ibi ana amfani da shi wurin kwadaitarwa ne. To yanzu muna kwadaitar da ku ku gane iyayen annabi yan aljanna ne. Ba wai ba amfani da hadisi da ibi ba ne, ba a shi hadisi da ana amfani da shi ne wurin kwadaitarwa, kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani ya cika Bulugul Maram da hadisai da ifai, kuma ana ta karantawa. Bulugul Maram na Ibn Hajar ya cika bakil da hadisai da ifai. To bari ka ji a cikin wannan littafin ga abin da Imam Suyuti ya kawo. Imam Suyuti ya ce al-kalamu fi hadisil ihya'i wa annahu da ibn la mawdu'a. Hadisin an Allah ya raya mahaifiyar annabi, ta sabunta imani, daman tana da imani, ta ƙara jaddada imaninta ga Allah, ta kuma imani da manzala sallallahu alaihi wasallam. Hadisin da ibi ne, ba maudu'i ba. Wanda ya isa ya ce hadisin ƙarya ne, sai dai a ce hadisi ne da ibi. A cikin rijalin hadisin akwai wani mutumi mai rauni. Gashi abin da Imam Suyuti ya faɗa.
Ga abin da Imam Suyuti ya faɗa. Ya gangaro da isnadin hadisin kamar haka. Yace qala Ibnu Shahina fi kitabihi an-Nasikh wal Mansukh: حدثنا محمد ابن الحسين بن زياد مولى الأنصار، حدثنا أحمد بن يحيى الحضرمي بمكة، حدثنا أبو غزية محمد بن يحيى الزهري، حدثنا عبد الوهاب بن موسى الزهري عن عبد الرحمن بن أبي الزناد عن هشام عن ابن عروة عن أبي عن السيدة عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم، lalle manzala sallallahu alaihi wasallam, nazala ila al-Hajun, ya je wurin da ake kiransa Hajun ko Hujun, khaiban hazina, yana mai damuwa, yana mai kasancewa cikin fushi. Fa qama bihi ma sha'a rabbuhu azza wa jalla, sai annabi ya tsaya a wannan wuri abin da Allah ya so, ma'ana ya ɗan ɗauki lokaci bai fito ba. Sun maraja a masruran, da ya shiga cikin baƙin ciki, sai muka ga ya fito cikin farin ciki. Fa qultu ya Rasulallah, sai na ce ya annabin Allah, nazalta ila alhajun ka'iban hazina, ka sauka wannan wuri inda makabartan mahaifiyarka take cikin damuwa da ɓacin rai. Fa qamta bihi ma sha Allah, ka zauna a ciki iyakan abin da Allah ya so. Sun maraja'ata masaruran, sai na ka dawo kana cike da farin ciki. Kala, sai annabi ya ce sa'altu rabbi azza wa jalla, na roƙi Ubangiji na mai girma da buwaya, fa hayali ummi, sai ya raya min mahaifiyata. Fa amanat bi sun maraddaha, ta yi imani da ni sai ya mayar da ita. Wannan Imamu Suyuti ne ya kawo. Ba wai daman Sayyidatuna Amina ba ta da imanin ba ne, a'a, tajdidul imani alal imani, kamar da ake tajdidul dariqati alal dariqati, to tajdidul imani alal imani, ta ƙara tajdidin imanin ta ne, daman tana da imani, Allah ya tashe ta kuma ta ƙara imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ba ku da wani dalili, ya kuma kiyaman zan Allah Wahabiyawa, kiyayya ku ga annabi ce, kuma wallahi ran alkiyama za ku sha mamaki. Ta yaya annabi zai tsamo mu? Dukkan mu muna neman aljanna, amma mu kai iyayen shi wuta, ba za mu ji kunya ba? Yanzu irin wannan maganganun da muke yi, akwai fa ƴan uwan abokanan zaman mu Kiristoci, haka ne za mu jawo su zuwa ga addinin Musulunci, muna kai iyayen annabin mu wuta? Suna ba jin Hausan nan fa, abin da muke faɗa ba suna ji. Haka ne za su shigo addinin Musulunci? Ta yaya wanda ba musulmi ba zai shigo addinin da kake cewa wanda ya zo da addinin iyayen shi ƴan wuta ne? Ta yaya? Da saboda haka wannan faɗan ban iyayen manzon Allah suna wuta ridda ne. Duk wanda ya faɗa wannan maganar mu huwa murtaddun, yayi ridda wallahi, karaja an millatil Islam, ya fita daga addinin Musulunci. Duk wanda ya faɗa wannan magana, iyayen manzon Allah sun wuce ƴan wuta, wallahi iyayen manzon Allah ba ƴan wuta ba ne, duk wanda ya faɗa. Saboda haka kai alƙali Malam Salihu, lalle Malam Abubakar Salihu, kana kan magana ta daidai, amma saboda san duniya da kuma ƙungiya da ƙungiyanci da kuke ciki, wasu ƙananan ƙwari sun zo sun fara maka terere a social media, kana so ka sauko akan abin da ka faɗa. Da abin da ka san ba za ka iya kare shi ba, to bai kamata ka fito ka faɗa ba. Ka tsaya kan gaskiya, qulil haqqa walau kana murran, ka faɗa gaskiya ko mun ɗacin ta, qulil haqqa walau ala nafsik, ka faɗa gaskiya ko za a kashe ka. Saboda haka matuƙar ana ƙungiya da ƙungiyarci, to gaskiya ba za ta rinka fitowa ana amsar ta ba. Mutum ya zo ya faɗa gaskiya, amma wasu makiya sun fito sun sa shi a gaba, sai ya zo ya ƙaryata aƙidar su, saboda aƙidar su ce rena annabi da iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ƴan uwa, wannan abin da za mu iya kawo kenan a taƙaice game da abin da ya shafi lamarin gidan manzon Allah ko kuma iyalan manzon Allah. Sannan muna jira, muna tahaddi ga dukkan wanda ya isa, ba wai iyayen annabi ba. Wannan ɗan kaɗan a cikin binciken da muka yi, ɗan kaɗan ne muka tsakulo, muka ɗan haska. Akwai abubuwa suna nan a ɓoye a ƙasa, amma wanda yake ganin zai iya zuwa ya tabbatar da ma ba wai iyayen annabi ba, Abu Ɗalib ma ba musulmi ba ne, bismillah, ƙofa a buɗe ta sa, ƙofa a buɗe take. Ni mai ɓaro ta ina jiran shi, in har ya zo ya kawo hujjojin da suka fi ƙarfin nawa, har da kyautar miliyan 1 zan bashi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah bi ni'mati tatimmu salihat.